Shugaban ƙasa Buhari ya bayyana dalilin da ya sa iskar gas ta zama babban jigo a tattalin arzikin Najeriya. Jami'ar Bayero za ta binciki musabbabin faɗuwar ɗalibai jarrabawa. Gwamna Ganduje ya ƙaddamar da shirin tallafawa manoma. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan Najeriya na daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu yayin faɗuwar rijiyar haƙar gwal a ƙasar Nijar. Daga fagen wasanni, manya a hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF sun ƙauracewa taron da ministan wasanni ya shirya. Yau dai muna Juma'a 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, wanda ya daidai da 7 ga watan Rabi'u Sani na shekarar 1443 bayan hijira. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Salisu Hamisu Ali. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa fannin fitar da iskar gas ya zama wani babban ɓangare da ƙasar nan ke amfana wajen samun kuɗaɗen shiga. Buhari ya bayyana hakan ne a birnin Paris na ƙasar Faransa yayin da yake karɓar bakuncin shugaban kamfanin Total Patrick Pouyanné. Shugaban ƙasa Buhari, ta wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar, ya ce Najeriya ta samar da hannayen jari masu yawa ta hanyar iskar gas, kuma za ta ci gaba da ƙirƙirar damarmaki domin bunƙasa fannin. A nasa ɓangaren, shugaban na kamfanin na Total ya ce kamfanin na ƙasar Faransa ya samu ƙwarin gwiwar zuba hannun jari a Najeriya, kuma zai ci gaba da ƙarfafa alaƙa da ƙasar nan. Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta ƙara wa ma'aikata 1,300 matsayi bayan tantancewar ƙarin girma a watan Yuli na shekarar da muke ciki. Darakta janar na hukumar Dr. Nasiru Alhassan Kabo ne ya bayyana hakan jiya Alhamis a nan Kano. Sannan ya yi kira ga ma'aikatan da su ruɓanya ƙoƙarinsu wajen aiwatar da ayyukansu. Shugaban hukumar ya yaba wa kwamitin ɗaga likkafar ma'aikatan bisa gudanar da aikinsu yadda ya kamata. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin Bashir Adogaya ya buƙaci dukkan ma'aikatan lafiya faɗin jihar Kano da su dinga kula da marasa lafiya yadda ya kamata a kowane lokaci. A nan kuma, Majalisar Zartarwa ta Jami'ar Bayero Kano ta kafa kwamiti wanda zai binciki musabbabin faɗuwar ɗalibai da dama a jarrabawar da ta gabata. Hakan ya biyo bayan amincewar da Majalisar Zartarwar Jami'ar ta yi a zaman ta karo na 393 a ranar Laraba. A sanarwar da jami'ar ta fitar a shafinta na intanet, ta ce Farfesa Muhammad Ibrahim Yakasai ne zai shugabanci kwamitin. A nan kuma, wasu daga cikin ɗaliban jihar Kano sun koka kan yadda suka rasa ganin sakamakonsu na jarrabawar NECO bayan gazawar gwamnatin Kano wajen biyan kuɗin jarrabawar. Wasu daga cikin ɗaliban waɗanda ba gwamnati ce ta ɗauki nauyinsu ba tuni suka samu sakamakonsu kuma suka samu gurbin karatu a manyan makarantu. Haka kuma ɗaliban da lamarin ya shafa na fargabar rasa gurbin karatu a manyan makarantun da suka zaɓa. Rahotanni sun bayyana cewa da yawa manyan makarantu sun yi jinkiri wajen bayar da gurbin karatu domin bayar da dama ga ɗaliban da ba a saki sakamakon jarrabawarsu ta NECO ba. Duk da cewa hukumar NECO ta saki sakamakon jarrabawar tun ranar 29 ga watan Oktoba, amma har yanzu ɗaliban makarantun gwamnati a jihar Kano ba su samu sakamakonsu ba. Sai dai wata majiya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta ce gwamnatin na ƙoƙarin ganin ta biya kuɗin. Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na yin asarar dala biliyan 8.9 duk shekara sakamakon rikici da aure ga ƙananan yara da kuma cin zarafin mata da ƙananan yara mata. A cewar asusun na tallafa ƙananan yara, Najeriya ce kan gaba wajen aurar da ƙananan yara a yankin Afirka. Babban jami'in asusun mai kula da kare yara Ibrahim Sesane ya bayyana hakan yayin gabatar da rahoto kan rayuwar mata ƙananan yara a Najeriya. Jami'in ya yi bayanin cewa akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da gwamnati da su ƙarfafa hanyoyin magance matsalar cin zarafin ƙananan yara. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa 'yan asalin jihar Kano 16,000 ne za su amfana da shirye-shiryen tallafa aikin gona da aka ƙaddamar jiya a jihar Kano. Yayin da yake jawabi a bikin ƙaddamar da tallafin a jiya, gwamnan ya bayyana shirin tallafin a matsayin wani babban abin ci gaba a ƙoƙarin gwamnatinsa na bunƙasa fannin noma, wanda ake da ƙudurin samar da aikin yi da kuma samar da abinci a faɗin jihar nan.
Gwamnan ya ce an ƙirƙiri shirin tallafin ne domin bunƙasa rayuwar manoma, musamman mata da masu buƙata ta musamman, da kuma ƙarfafa al'umma wajen komawa gona. Ganduje ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da gina alaƙa mai ƙarfi da ƙungiyoyin tallafawa al'umma domin bunƙasa fannin noma a jihar Kano. Daga fagen na kasuwanci da rahotanni daga ƙungiyar ƙasashe masu fitar da albarkatun man fetur ya bayyana cewa Najeriya ta rasa matsayinta na zama ta ɗaya a Afirka wajen fitar da albarkatun man, inda ƙasar Libya ta sha gabanta. Najeriya dai ta shaida ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur cewa man da take fitarwa ya yi ƙasa zuwa ganga miliyan 1.23 daga ganga miliyan 1.25 a watan Oktoba. A cewar ƙungiyar ta OPEC, ƙasar Libya ta zama ta biyu a watan Disamba na shekarar da ta gabata a batun fitar da man, inda manta ya ƙaru da ganga miliyan 1.24 a watan na Oktoba. Sai kuma ƙasashen ƙetare. 'Yan Najeriya 13 na daga cikin mutanen da suka rasa ransu a ranar Talata yayin haƙar gwal a yankin Kandago a jamhuriyar Nijar. Editan gidan rediyon Amfani da ke Maraɗi, Shu'aib Mani, ya shaida jaridar Daily Trust cewa gano gwal watanni 7 da suka gabata a yankin ya ja hankalin al'ummar wajen da wasu 'yan Najeriya, inda suka nufi wurin. Wani ɗan Najeriya mai suna Abubakar daga jihar Zamfara ya ce sun zo da ɗan uwansu domin duba gwal ɗin. Ya ce ɗan uwan nasa ya rasa ransa kuma mahaifansu ba su da masaniya kan faruwar lamarin. Gwamnan Maraɗi Abubakar Sha'ab ya ce za a binciki lamarin yayin da ya kai ziyara wurin da abin ya faru, sannan ya jajanta wa iyalan waɗanda abin ya ritsa da su. Sai kuma fagen wasanni. Ba a ga fuskokin manyan jami'an hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa ba yayin da ministan matasa da wasanni Sunday Dare ya ƙaddamar da kwamitin tsara ci gaban wasannin ƙwallon ƙafa a Abuja. Ko da yake ministan ya ce ma'aikatar na aiki da hukumar ta NFF tare wajen ci gaban wasannin ƙwallon ƙafa. Sai dai yayin ƙaddamar da kwamitin ba a ga fuskar sakataren hukumar ba, Dr. Muhammad Sunusi, wanda mamba ne na kwamitin. Kwamitin, wanda tsohon shugaban kula da wasanni hukumar kula da wasanni ta ƙasa Alhaji Ibrahim Galadima zai jagoranta, an ɗora masa alhakin tsara yadda fannin wasan ƙwallon ƙafa zai kasance kuma ya zamo daidai da na zamani. Alhaji Ibrahim Galadima ya amince da shugabantar kwamitin, inda ya buƙaci a bashi rahoton kwamitin na baya. To, daga labarin wasannin ne muka kawo ƙarshen labarin, sai dai kafin mai salama ga maimaitin kanun labaran. Kun ji cewa shugaban ƙasa Buhari ya bayyana dalilin da ya sa iskar gas ta zama babban jigo a tattalin arzikin Najeriya. Jami'ar Bayero za ta binciki musabbabin faɗuwar ɗalibai jarrabawa. Gwamna Ganduje ya ƙaddamar da shirin tallafawa manoma. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa 'yan Najeriya na daga cikin waɗanda suka rasu yayin ruftawar rijiyar haƙar gwal a ƙasar Nijar. Daga fagen wasanni, manyan a hukumar ƙwallon ƙafa ta NF sun ƙauracewa taron da ministan wasanni ya shirya.